Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba atharahum ila yawmil mi'ad. Wa ba'd, yan uwana bayan Allah masu kallo na da saurare na da kowane yanki, kowane kwari, kowane bagire na duniya, ina muku marhaban lale daga wannan gida mai albarka, gidan TV African 3, da gaisuwa irin ta Islama, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum akwai tambayoyi da yawa yan uwa da suke isowa ta ko ina zuwa suke, ta hanyar WhatsApp, ta waya, ta ko ina zuwa suke. Saboda haka don Allah idan wani bai ji an kira an karanta shi tambayar ba, ya yi haƙuri, tambayoyi ne sun yawa. Yanzu haka akwai tambayoyi a gabana masu tarin yawa wanda ana cikin yawa wasu kuma suke bugowa. Akwai tambayoyi guda biyu da so kwana wanda yake na amsa su, amma watakila wanda na amsawa din kamar bai gane ba. Yarinya ce ta ce iyayena sukan yi taron maulidi, ni kuma Allah san bana so, domin hakan ya saba ma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa idan suka ce min mu je taron maulidi, ni kuma sai in musu ƙarya in ce musu ai za mu je ziyara daga makaranta, ma'ana excursion. Saboda ko hakan yayi, babu shakka in dai babu wata irin hanya da za a iya kwatar kai daga hannunsu sai an musu ƙaryar, to babu laifi. A musulunci ana iya yin ƙarya don fita daga cikin lunguna masu dama. Wasu kan ce yin hakan ba laifi ba ne don fidda kai daga zargi, wallahu ta'ala alam. Tambaya ta biyu kwantacciya, baiwa Allah mai cewa shin idan jinin haila ya kama ni, idan ya ɗauke dole sai na tsefe kaina kafin in yi wanka? Wannan shine abin da ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mace mai haila ba janaba ba. Janaba shine mace ta sanar da mai gidanta. Wataƙila suna iya wannan sau biyu ko sau uku a yini guda. Wataƙila suna iya wannan sau bakwai ma a cikin kwana uku. To ba a cewa kowane wanka sai an tsefe kai, nan wurin ba haka annabi ya ce ba sallallahu alaihi wasallama. Ruwa ake zuwawa a gashin a bubbuga ya shiga sosai sosai. Amma jinin haila shi a wata kusan sau ɗaya ake yi. Duk mace ko ƴar kwalliya a yi ta yi kitso ko sau ɗaya ne a wata. Saboda haka shari'a ta kwaɗaitar, haka aka koyar cewa duk in za a warware, in za a yi wankan haila a kowane wata sai an warware kan an yi kitso. To ai malam ina iya sa ruwa sosai sosai. To ko da za a juya bokiti uku, a juya garwa bakwai akan shi dai manzon Allah cewa yayi a kwance kan sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba ina kallon yadda za a zuba ruwan ba ne, ana zuba ruwa ne a wankan janaba, amma a haila sai an warware a wanke shi, daga baya a kitse idan mijin na son a mai kitso, idan baya so a gyara mai gashin, a sa mai mai ya yi baki ya laushi yadda zai yi daɗin shafawa, sai a ɗaure shi da ribo. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lamu. Tambaya ta farko da ke gabana a yau ita ce malam salamu alaikum, ina farin ciki da saduwa da ku. Wane ne ya fara hadda alkur'ani daga cikin mutane a duniya? To wannan ko kuskure babu, wanda ya riga hadda alkur'ani a cikin mutane shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, don shi aka so kan alkur'anin kuma shi mutum ne. Saboda haka shi ya fara hadda alkur'ani kafin wani ya iya ya koya daga bakin shi. Wannan haka yake. Bayan nan mai tambaya ta biyu ta ce malam shekara ta 7 da aure, mijina ba garin da nake yake ba, ma'ana yana aiki ne a wani gari. Idan ya tafi wannan garin baya dawowa sai so ɗaya, misali kamar a ce a shekara guda. Yakan zo da azumi, yana tare da ni har tsawon watan azumin ya ƙare, bayan sallah sai ya koma gida, ya koma wurin aikinsa. Amma duk ran da zai sadu da ni to sai in ji kamar sabo yarinya, zafi yakan dame ni da ciwo, bi ma'ana ni ban san daɗin aure ba har yanzu. To malam wannan ciwo ne a jikina ko dai halitta ce haka Allah ya ne? Wasu lokuta malam wallahi nakan kyamaci in kusance shi saboda kada ya neme ni wannan zafin ya zo same ni, sai nakan kyamaci haka, kuma hakan na tabbatar zai iya samun in shiga cikin la'anta irin ta Ubangiji. Wannan abin ya daɗe a jikina malam, shekara 7 kenan, amma na kasa gaya mu kowa. Don Allah malam mai zan yi? Baiwa Allah, Allah miki albarka.
Mata kala-kala ne. Akwai macen da ake haihuwa da irin wannan farjin, ma'ana wanda ake ce mai jufuf ko kuma jaful farj. Malaman fiqh sukan ce akwai mace mai busasshen ma'ana farji, wadda ba ta da rutuba a ciki, babu ni'ima a cikin farjinta, ai a cikin jikinta. Irin wa'innan durin da aka sadar da su, to babu daɗi a wurinsu. Amma takan ce shi mai gidan idan ya kwanta da ita sai ya ce kullum jin ta yake kaman budurwa, kullum jin ta yake kaman yau ya aure ta, ma'ana budurwa ce aure shi. Ita kuma ta san yadda take ji, amma ta rasa yadda za ta taimaka dan uwa wani a waje bayani. Baiwa Allah, a nemi magani. A Najeriya da can ne na san in na zo gida watakila sai in haɗa ki da wanda na san suna ba da magani. Amma hakan ma a nemi masu maganin itatuwan nan, babu shakka wasu suna da maganin da ake haɗawa da tsamiya a sha, wanda wannan yakan sanya wa mace samu ni'ima a cikin jikinta. Ɗaya, akan so mace mai irin wannan jiki ta yawaita shan kayan marmari kamar kankana, kamar gwanda, kamar su abarba, dukkan wasu abun da ka iya sanya ni'ima a jikin ɗan adam, jikin mace, ta yawaita shan irin wannan. Mace ta yawaita shan ainihin madara, ta rinka haɗa ainihin cikui da kuma dabino da kwakwa tana ci, ko dabino da kwakwa musamman ma idan ana cin shi ana jin daɗi. Akwai turaren miskin nan da mace take shafawa a gabanta kafin namiji ya da ita, da sauran kayayyaki wanda na san mata sun fi sani. Duk mai tambayar ya ƙoƙari ya dage, zai iya samun wannan babu shakka a wajen magunguna na al'umma. Wata mata a Najeriya ta taɓa samuna da irin wannan mushkila, babu shakka, kuma na nusar da ita da irin dabarun, ta koma tana yi, yanzu abin sai labari, babu komai a jikinta. Babu shakka magani ake nema, kuma akwai maganin. Idan an je ana samu a wurin wa'annan bayan Allah masu sai da magunguna na itatuwa, za su haɗa miki a sha shi da tsamiya ake sha. Ɗaya, ki dage wajen shan abarba da kankana da dukkan abin da ke gyara jikin mace. Biyu. Na uku, ki yawaita cin kwakwa da dabino, mata sun ce yana ƙara ni'ima jikinsu. Na huɗu, mata sukan yi amfani da garin hulba suna sha, shi ma yana ƙara ni'ima a jikinsu. Na biyar, mace takan dage da samun wasu intarurruka da ake shafawa a cikin farji kafin mai gida sadu da mace. Duk wa'innan hanyoyi ne, kuma in kin ƙoƙari ki tambayi yan uwanki mata, ko ta hanyar dabara ce za su nusashe ki zuwa ga irin wannan abin masu albarka. Yar uwata, ba a jin kunya ga irin wannan abubuwan da ke damun mutum. Ki ƙoƙari ki samu ko da kawa ce ki gaya mata mai rufin asiri ta taimake ki wajen neman magani. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya daga Mahamudu Kanto, Niger, ya ce don Allah malam, me ke hukuncin wanda ya ce ma matarsa kada ki yi kaza, an kuma kin yi, to a bakin aurenki, to sai kuma ta yin, babu shakka in har ta yin auren ya mutu. Baiwan Allah, kada ki sake zuwa gidan wance, kar ki fita idan bana nan, ta fitan to aure ya mutu. In ma bata gaya maka ba dai, to zaman zina kuke yi, tunda kai ba ta kama da ita ba. Saboda haka in har dan adam ya ce matar shi haka, to babu auren. Malaman fiqh suna cewa sai a kira shi. Ga malikiya suna ganin saki uku ne wannan, don in ka ce in kin fita a bakin aurenki to saki uku ne. Wasu ka ce a'a, sai a kira shi, babu shakka matarka ta saku, amma saki nawa ne? Idan ɗaya ne shikenan, sai a koma in akwai saura, in biyu ne haka dai, amma tabbas dai sakin ya saku, kuma an hana ɗa namiji ta maimaita irin wannan kalmomi dan ba su da kyau. Waye mai tambaya a hanya?
Alo, salamu alaikum. Ni ce Sabiya Halima.
Wa alaikum assalam, wace ce daga ina?
Da Halima ce daga nan Saudiya.
Malama Halima daga Saudiya, Allah miki albarka. Me tambaye ki?
Amin malam, Allah ƙara muku ɗaukaka.
Amin.
Ina tambaya ne malam.
To.
Mijina ne muka yi tashin hankali da shi.
To.
To kuma muna zan muna nan Saudiya da ne da shi kuma sai aka kama shi. Da aka kama shi ya je gida sai ya ce bai ya almina ne, na ce sai ya aiko min da takarda, sai ya ce bai aiko min ba da takarda sai lokacin da na je gida.
Eh.
Yanzu dai a misalin dai yanzu shekara 10 muna a haka. Shi bai aiko min ba takardar nan kuma Allah bai nema da na tafi gida ba. Shi ne nace bari in bugu in ji.
Malama Halima, Allah miki albarka.
Eh, amin.
Babu shakka idan ya gaya miki cewa ya sake ki, ko da bai aiko miki takarda ba, ki yi ƙoƙari ki kafa mishi hujja.
Amin albarka. Eh.
A samu mutane guda uku ko huɗu ainihin su buga mai waya.
Eh.
In suka buga mai waya ya ce eh ya sake ki, saki ya riga ya afku, ba sai ya ba takarda ba.
To.
A samu shaidu a rubuce, su rubuta sa hannu sun tabbatar, zance maka ta riga ta wuce.
To madalla.
Allah ya sauke mana. Wa yake kira kuma?
Assalam.
Wa alaikum salam, wace ce?
Sunana Nafisa daga Najeriya.
Nafisatu daga Najeriya, Allah miki albarka. Mai tambaye ki?
Amin ya Allah malam. Malam, Tambaya ta ita ce.
Mai tambaye? Na'am.
Tambaya ta ita ce malam.
Na'am.
Malam, mijina ne yana WhatsApp, ina WhatsApp.
Eh.
To malam, sai ga shi malam shi ma yana WhatsApp.
Eh. Ke ma kina yi?
Shi kenan kawai malam, iya ina yi yana yi malam.
To.
To shi kenan malam, sai ranar nan kawai sai ya ga kamar ina yin chatting ne kusan da shi.
Eh.
To ni kuma malam ba chatting nake yi ba.
To.
To malam, sai ya fara zargin cewa da wani nake chatting malam.
Eh.
Kuma ni malam, tsakanina ga Allah ba da wani nake chatting ba, ban taɓa barar da Allah ya halicce ni in yi chatting ko magana da wani ɗa namiji da ba muharrami na ba malam.
To da wa kike yi?
Malam, ni da ƙawaye na nake yi malam, mata ƴan uwana.
Subhanallah. To malama Nafisa, abin da ya kamata ki yi, babu shakka duk abin da zai kawo zargi kada a yi shi. Zan amsa miki in Allah ya so. Waye a hanya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wace ce?
Shukura ce daga Saudiya.
Malama Shukura, Allah ya miki albarka.
Amin malam, Allah ƙara maka lafiya.
Amin ay malama Shukura, me tambaye ki?
Malam, mu ne da muke karatu a karatun Islamiyya, kuma mai gidan shi yake biyan kuɗin karatu da mu da yaran.
Eh.
To daga baya kuma sai ya daina biya.
Na'am.
To sai ya dinga ce mana a yi haƙuri, duk lokacin da aka tambayi kuɗin karatu sai ya dinga cewa a yi haƙuri.
Na'am.
Zai ba da. To ya dawo dai yana zuwa Islamiyya yana ma malaman magana. To a ƙarshen dai matan da 'ya'yan duk suka bar karatu, kuma akwai watanni da yawa wanda ba a biya ba. Shi na ce to wannan kuɗin waye zai biya, su matan ne masu biya ko kuma shi mai gidan ne yake da hakkin wannan biya?
To malama a Shukura daga Saudiya, zan amsa miki in Allah ya so.
To kuma na
Kamin nan kin gama ko?
A saura ɗaya malam.
To ina jinki.
Wannan tambaya da mata 'yan uwana suke yawan tambaya.
To.
Wanda dai yawancinsu kuma har yanzu ba a fahimta akan shi ba.
To.
Kamar wanda ya samu janaba a jikinsa kuma ga haila ta same shi.
Eh.
To ana cewa mutum ya tashi wanka.
Eh.
Wanka biyu zai yi.
Na'am.
Na janaba da na haila daban-daban. In to shi ne abun nufi wannan, in mutum ya tashi din zai kawar da janaban tukunna kafin nan ya zauna da haila sai lokacin da ya gama, ko kuwa barin janaban zai yi sai lokacin da ya gama hailan zai hada ya yi wannan daban-daban, shi ne muke so a ƙara mana fahimta.
To zan amsa miki in Allah ya so malama Shukura.
Insha
Malama Nafisa, mijin da yake WhatsApp, ke ma kina WhatsApp, kamata yayi a ce ki gaya mishi ya gani daga gaske, domin kana WhatsApp ai ana gane lambobin da ke cikin wanda ake WhatsApp da su, sannan kuma ana gane wa kaiwa. Amma babu shakka WhatsApp ga ɗiya mace yana kawo zargi ga ɗa namiji mai gidanta. Saboda haka duk abin zai kawo miki zargi har ɗa namiji ya ji bai gamsu da ke ba, a bari a kama wanda yake shine daidai. WhatsApp dai ba wajibi ba ne a cikin waya. WhatsApp ba sunnan ma'aiki bace a cikin waya. WhatsApp ba mustahabi ba ne sai kai dole. Idan kana son ka yi magana da ƙawa, buga mata waya. In ta bugo miki waya, miji bai zargin ki in kin buga waya. Amma in kina WhatsApp zai yi zargin ki, dan kin rantse ba zai aminta ba. Ina baki shawarar Nafisa, ki canja wayarki, a daina miki WhatsApp. Duk mai neman ki ya nemo ki ta waya. Zaman lafiya da mai gidanki ya fi dacewa sama da ki WhatsApp da ƙawayenki. Wallahu ta'ala alam. Malama Shukura, mijinki da ke biyan kuɗin islamiyya da ke da 'ya'yanki, sai gazawa ta kama shi ya kasa biya. Abin da ya kamata ku yi a lokacin nan, inda kuɗi ku biya ku, domin karatun ku zai fara amfana kafin shi. Inda kuɗi ki biya ma 'ya'yanki, domin 'ya'yanki za su amfane ki nan gaba ko da ba kya rayuwa a bayan ƙasa, za su yi miki addu'a. Amma idan kika mutu kika ba su jahilan bayi, babu komai, asara ce. Sannan idan shi ɗauki nauyin zai biya wannan kuɗi, ya zo ce a mai haƙuri bai da shi, nan gaba zai biya, har aka daina zuwa makarantar, To makaranta na bin shi bashi, ya kamata kuma ya nemo ya biya su. Shi ya kamata ya biya ba ku ba, amma idan kun taimaka kun biya mishi, babu shakka ya dace. Wanda aka biya mu bashi an taimake shi, kuma wanda ya biya bashi ga ɗan adam ya samu sakamako mai tarin yawa. A sakamakon haka a taimaka a biya mishi inda kuɗin. Idan babu, ku yi addu'a Allah ta'ala ya buɗa mishi ya zo ya biya, dan dai wurin na makaranta bashi ake bin shi. Idan bai samu ba, ku ku biya, wallahu ta'ala a'lam. Malama Shukura, tambaye ki ta biyu: idan janaba, wankan janaba na farilla da haila ta kama mace, mace ta sar da mijinta, ga janaba jikinta, kafin ta yunkura ta yi wanka sai jinin al'ada ya zo mata, ya za ta yi? Wanka biyu za a yi a nan. Wannan shine fahimtar malamai mafi rinjaye. Wankan da ake haɗa biyu shine wankan sunna da farilla, sai a idraji na sunna a cikin na farilla. Amma na farilla da farilla kowa sai an yi shi. Saboda haka ko dai a yi na janabar a kau da ita, daga baya a zo a yi na haila. Duk da yadda aka yi, dan ba za a yi ta wataƙila a yanzu ba, sai ranar jinin ya ɗauke. Ranar jini ya ɗauke sai a yi wanka biyu, a yi wannan, in an gama a zo a yi wannan. Duk wanda aka kaddamar a sama ya yi, ba sai an ce wannan ba kana wannan. Janaban nan najasa ce, shi ma jinin hailar ai najasa ce. Saboda haka duk iri ɗaya ne, hukuncin su iri guda ne. Duk wanda aka fara kawarwa ya yi, wallahu ta'ala a'lam. A tambaya ta uku ko ta biyu a gabana na amsa ta, sai dai zan maimaita, wataƙila wannan amsa bai ji ba. Ya ce, malam, Allah ta'ala ya ƙara maka ɗauka da lafiya a wannan gida mai albarka. Don Allah ina tambaya game da hukuncin matar da ta yi ɓari. Saboda haka jini da ke zubowa daga jikinta jini ne na al'ada, ma'ana jinin haihuwa ne, ko jini ne na istihada, na rashin lafiya? Dan uwa, na yi magana ɓari gida biyu ya kasu. Akwai ɓarin da an riga an gama halitta mutum, an yi komai, an mai gashi, an mai hannaye, an yi komai. A sakamakon haka a haifo shi bayan ya isa haihuwa. A mace bari ake ce mai shi ma. Saboda haka wannan jinin da ya biyo baya shi na haihuwa ne, za a tsaya sai ya ɗauke a yi wankan jinin biki. Idan ko ba a gama halittar ɗa ba, ɗan wani bagire ne kawai a dunkule kamar tsoka ya haɗo, to jinin da ya fito daga jikin mace jinin ciwo ne wannan. Sai a nemi magani jinin ya tsaya, kuma a ci gaba da yin sallah da ibada. Ko da jinin bai tsaya ba kuma ana kunzugu don jinin wannan na ciwo ne, ba na haihuwa ba ne. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta gaba ta ce, ina da wata tambaya ne, shine malam, me laifin matar da ko matan da suke cewa mazajensu, ma'ana ku sake ni? Na amsa wannan ce bayi da kyau. Mace ba ta buɗe baki ce ɗa namiji sake ni, sai idan akwai takurawa a cikin addini, akwai takura mata rukunnan auren nan guda biyar, ba ta abinci isasshe babu, ko ba ta wurin kwana babu, ko kuma ba ta sutura babu, ko koya mata addini babu. Idan ana samun irin wa'innan rukunan sun faɗi, tana iya cewa sakanni, ba zan iya zama ba saboda kada yunwa ta kashe ni. Amma duk in akwai wannan, a'a, wataƙila kai wani abu ne ya haɗa su, zai ƙaro aure, ko zai sake wani gida, ko zai yi kaza, ko ta ce sai mata mota bai saya ba, ko kuma a'a mu je bakala, ko mu je ainihin top 10 in kana maka da sauransu, ya ce shi ba za shi ba, ta ce to sakanni. Wannan ta yi kuskure, kuma wallahi ina maimaitawa, duk wacce ta ce sakanni mijin ya sake ta akan ba laifin tsaye ba na zaune, babu shakka za ta gane kurakuranta gobe kiyama, sai ta gani a cikin kware shanta a duniya. Allah ya sauke. Wa yake tambaya a hanya?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam malam, wane ne?
Ina Abdullahi daga Saudiya malam.
Na gaida malam Abdullahi daga Saudiya, me tambayar ka?
Eh, tambaya na shine malam, zan yi ma kamar misali mutane 10 umara rana guda.
Ma'ana in yi wa mutum 10 umra a yini guda?
Misali in yi ma iyayen yare yanne na haka a yini guda umara.
Ma'ana in yi wa mutum 10 umra a yini ɗaya, ko ba shi ke nufi ba?
Eh, misali mutum shidda ko mutum biyar, mutum zai yi mai umara in ini guda.
Ma'ana in je in yi musu in dawo in koma in ƙara yi?
Wai in doki miƙati ini guda in je in yi nawa in yi iyaye in eh.
Mutumin da ke Maka in zai umra yakan fita zuwa Tan'im ne, masallacin Aisha.
Saboda haka in ya ɗauko tashi umra ya zo ya yi, to ko ya iya tuɓa kayansa ya koma ya ƙara ɗauko umra ta mahaifinsa, in ya gama ya koma ya ɗauko umra ta mahaifiyarsa, in ya gama ya ɗauko umra ta kakansa. Haka ke nufi ko?
Eh.
To zan amsa maka Malam Abdullahi. Babu shakka wasu malamai a kafin amsa ga wani a hanya. Wa yake hanya? Wa ke tambaya a hanya? To layinka ya tsinke, sai ka sake ainihin wata lalibar mu. A Malam Abdullahi, malamai da yawa. Na'am, wa ke kira? Wa yake kira a hanya?
Alo.
Na'am, na jin ka, wa ke magana?
Salamu Allah ya wata malam, kana magana da Abdullahi daga Saudiya.
Malam Abdullahi daga Saudiya, ina jin ka, Allah ya maka albarka.
Amin malam, Allah ya kara ma nisan kwana.
Amin amin. Me tambayar ka?
Allah ya mata malam, ni ba tambaya wace buwa ne son mata alkhairi.
Ubangiji Allah ya maka albarka Malam Abdullahi, Allah haɗa mu da gidan aljanna.
Amin malam.
Allah ya mazuriyarka albarka, Allah ya mazuriyarka albarka.
Amin malam.
Nagode, nagode.
Malam.
Malam Abdullahi daga Saudiya mai tambaya akan ko mutum ɗaya na iya mutum biyar waya, wa ke tambaya? Waye a hanya?
Salamu alaikum malam, nayi ne.
Wa alaikum salam, lafiya lau, wace ce daga ina?
Jummai ce daga Burkina.
Jummai daga Burkina, Ubangiji Allah miki albarka Jummai.
Ina so yi tambaya ga sallah, mutum na cikin sallan farilla sai yaro na kuka, yana yi ka zauna ka bashi nono kana sallah.
Eh. Jummai, Ma'ana yaro ke kuka ina sallah kamar yana son buƙatar nono ko kuma ɗauke shi.
Tambaya na.
Babu laifi, zan amsa miki Jummai in Allah ta'ala ya so yanzu yanzu nan. Amma Abdullahi, mutum yana iya wa mutane biyar umara a lokaci guda. Wannan mutane malamai da yawa sun aminta da yin haka. Ka je ka yi ka dawo, ka ƙara koma ka ɗauko wata, ka sake dawowa ka yi, ka sake dawowa ka yi, a hankali a hankali har a samu cin nasara. Wasu malamai suna ganin babu laifi ana iya haka, wallahu ta'ala alam. A Jummai daga Burkina, idan yaro na kuka a sallah ba aje shi ake ba, ɗaukar shi ake a rungume. Ya halatta a sallah mace namiji ko mace ka ɗauki yaro ko yarinya ka rungume shi ka rinka sallah da shi. Wataƙila ka ita to ai ina tsoron wataƙila ko jikin shi ba tsarki. Dama yaro ai ba tsammanin ma tsarki a jikinsa, dan wataƙila zai iya fitsari ya zauna a cikinsa har ya bushe, kai baka sani ba. Amma dai bisa yaƙini a jikinsa babu wani abu na najisa. Tsammani ba shi ake gina ba, yaƙini ake gina abu akai. Saboda haka tsammani shakka ba ta turi yaƙini. Sai in ɗauki wannan yarinya ko yaro in rungume shi a wuya na in girgiza shi. Ina sallah a zahar na riƙe yaro na a wuya, in na ruku'i in aje shi, in na ɗago haka in koma in ɗauki kayana in riƙe, in na tashi in ɗauko shi riƙe kayana. Wannan ya harta a cikin sallah. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da Umamatu a haka. Sallah kuma ta farilla ce, kuma cikin jama'a yake ta, shine maliman yakan ɗauke ta ya rungume a hannunsa. Idan ya ruku'i sai ya aje ta a ƙasa, ya dafa hannayensa a gwiwa. Idan ya ɗago sama sai kuma ya ɗauki yarinyar nan sai ya riƙe. Haka ya gama har ya sallama da sallah a haka. Saboda ka malama Jummai daga Burkina, Ubangiji Allah miki albarka, babu laifi in yana kuka a ɗauke shi a rungume shi, dan shirin shi zai kawo miki nutsuwa a sallar, amma kukan zai kawo miki wani abu daban. Allah ya rufa mana asiri. Wannan ma tambayar ita ma ta gaba na amsa ta. Mace ce mijinta ya sake saki uku, amma ta ce biyu ne kuma ta ki komawa gida. So wannan bai shafe mu, saboda haka saki ɗaya ne, biyu ne, uku ne, ita da mijin sun fi kowa sani. Idan uku ne ta ce biyu ne, Allah ta'ala ai ya san uku ne. In ma zaman aure an gama aka ci gaba zaman zina, ko ba kiyama Allah na nan, ba ni ne mai hukunci ba, ba ke ba mai saurare, ni da ke ba mu da komai a ciki. Ita in uku ne ai ta sani, mijin ma uku ne ai ya sani. Saboda wanda ya yi ƙarya ga kansa ko ya yi ƙarya ga ubangijinsa ba zai ƙwari kowa ba ko ba kiyama sai kansa. Ba ruwanki da cewa ya za a da ita, ba za ku yanka ta ba. Idan mijin ya ce a'a uku ne, to yanzu sai a kore ta da ƙarfi. Amma idan mijin ya ce a'a biyu ne, to biyu ne a wurinsa, domin zancen aure alƙaulu ƙauluhu shine mai magana.
Allah nake roƙo ya taimake mu, ya ba mu ikon dacewa. Zan ɗan tsaya kaɗan a nan ɗan sha ruwa, sai kuma in dawo sai mu ɗora. Allah ya mana jagoranci baki ɗayan mu.